Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna dai muku barka da shan ruwa da kuma barka da wata mai albarka. Sannan masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan gagarumin bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasara. Kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon, ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindigan da jami'an suka samu nasarar kamawa, da kuma irin yadda aka tattauna da shi game da kuma irin kalaman da yake furtawa a bakinsa. Za dai ku je na furta wasu kalamai na ban haushi da kuma wasu kalamai na matuƙar mamaki, da kuma wasu irin tone-tonen asiri da yake ci gaba da tonawa, da kuma inda yake bayyana irin yadda suke gudanar da ta'addanci. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon har ƙarshe da kuma irin kalaman da yake yi. Sannan masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing na wannan bidiyo domin 'yan uwa da dama su ma su kalla su ji da kuma irin nasarorin da jami'an suke samu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Ai yafe ma, dole za a yafe ma. Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka dan samun magani a bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gidan yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban hinge da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai in ji ruwa ne ana ta yi a
Eh, wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida.
Tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji? Ni yaron haro ne.
Ƙungiyar me?
Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajenci, na je gidan yari, daga na je ya dawo ya hana ni sata, ya ce kai ƙara, daga nan ban ƙara ba sai wannan ba.
Sai wannan, waye da bindigan nan?
Na haro ne.
Waye aro?
Kace Allah haro.
Kacalla aro.
Eh wallahi mai gera, amma wallahi bai sani ba.
Bai san Bai san shine da
Ko mutuwa zai yi. Ban sai na ɗauko kayan na taho.
Kawai ku dai ku ci gaba da gyara zama domin jin irin tone-tonen asiri da kuma wasu jawabai ta wannan ɗaya daga cikin kasuwar kuma 'yan bindigan da aka kwashe akalla sama da shekaru 2 ana neman ruwa a jallo, wanda kuma sai kwanan nan ne Allah ya ba wa jami'an tsaro nasara suka dai samu nasarar cafke shi. Kisa dai muke so da ku gyara zama domin sauraron cikakken irin yadda aka tattauna da shi har ƙarshe, da kuma irin kalamai game da irin munanan ƙudure-ƙudure da kuma munanan ayyuka da suka aiwatar gurin yin awon gaba da mutane da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da hana dubbannin al'umma zama cikin ƙoshin lafiya. Yanzu dai shi ma dai dubunsu ta cika, amma dai kafin dai mu ci gaba da muku bayanai, bari dai mu saka
Mai gida, sunan ka waye?
Sale.
Sale waye?
Yusuf.
Daga ina?
Daga a wannan Baballa.
Daga Baballa. Me sana'anka?
Sana'a na, tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji? Ni yaron haro ne.
Ƙungiyar me?
Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajenci, na je gidan yari, daga na je ya dawo ya hana ni sata, ya ce kai ƙara, daga nan ban ƙara ba sai wannan ba.
Sai wannan, waye da bindigan nan?
Na haro ne.
Waye aro?
Kace Allah haro.
Kacalla aro.
Eh wallahi mai gera, amma wallahi bai sani ba.
Bai san Bai san shine da
Ko mutuwa zai yi. Ban sai na ɗauko kayan na taho.
To suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Eh?
Suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Wallahi Sumoli shi ya kawo mu.
Shi ya kawo ku? Waye Smoli?
Wallahi yana can yanzu, ban san inda yake.
Shi ya kawo ku, ku zo ku yi kidnapping ɗin shi. Da kai aka je gidan? Ka buɗe baki, ban so ka yi min amshi da kai.
Da ni.
Da kai. Da kuka je gidan, da kai da waye da waye kuka je gidan?
Da ni, Sale da Eti da Abasha da Simoli.
Ku nawa kenan?
Mu huɗu.
Bindigan nan ire-iren su guda nawa AK ɗin nan da kuka je da su?
Biyu ne.
Biyu ne, ina ɗayan?
Yana can, ba sani ba, na wanda aka kamo ba san inda yadda shi.
Ba ka san inda aka yadda shi ba.
Aba ya ce yana can ya ɓoye.
Ya ɓoye.
Baba, ka yahe ma.
Za a yafe ma.
Baba, ka yahe man baba.
Ai yafe ma, dole za a yafe ma. Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka dan samun magani a bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gidan yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban hinge da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai in ji ruwa ne yana ta yawa ne.
Eh, wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida. Abin da na tambaye ka za ka gaya mu. Abin da ban buƙata ba lallai ba. Da ka je yari, laifin me kai ka je gidan yari?
Gidan yari. Tsakani da Allah can nagge na sata.
Can kake kai me?
Nagge.
Nage ka sata.
Shanu ba.
A sai ka saba.
Bana kuma daga na Shekara 2.
Shekara nawa ka yi a gidan yari? Shekara 2. An sallame ka dawo, ya kamata ka canza, ba ka canza ba. Ka zo ka shiga mummunan hali.
Ai na canza, ai na canza bana shekara 2 ban je ko ina, haro ya hana mu.
A ƙarya kake. Ƙarya kake. Yanzu yake nan kai ka ɗauko shi a wurin yaro?
Bai san ba ni ba.
Bai san kai ka ɗauka ba. Lokacin da ka ɗauka, abin nan guda nawa ne? Ƙwayan harshashi guda nawa ne?
31.
30? Ok. 31.
Da ɗaya.
To, idan A'a, riƙe, idan kana so mu yi ma alfarma, dole ka taimaka ma kanka saboda mu taimaka maka.
In aje wannan ƙasa.
Ka san akwai wasu mutane, yara, wanda har yanzu ana garkuwa da su. Za ka iya taimaka mana, ka gaya mana inda kuka ajiye wa'incan su ma?
Ba wanda na ajiye.
Eh?
Ba ajiye kowa ba.
Amma ka san inda suke yi. Tsakani da Allah ka sani.
Ban sani ba.
Eh? To, dama niyanmu idan za ka iya ka gaya mana gaskiya, mu samu
Ni ha gaskiya zan gawa.
kubtar da su saboda kai ma ma alfarma. To, tunda baka iya wannan, ina gani ba wani alfarman da za yi ma.
Kana ji?
Eh.
Oga, tsakani da Allah don na ce ma na sani. Amma kwanan na an ɗauke su nan. Na ji an ce yaran Ori Gamballi shi ya ɗauke su, amma ban tabbata ba.
Amma yaran Oren ka san su? Su nawa ne?
A wanda suka yi aikin ban sani ba. Na ai yanzu yaran shi ina gani za su kai yawan mu a misali nan ko ban iya gane ga wanda ya ga wanda ya.
To, kai, kuɗin fansa wanda kai wanda aikin da kuka yi ƙarshe nawa ne aka ba kuɗin fansa?
A ban da ni fa can.
A'a. Baka taɓa kidnapping ba za ka ce? To ai dama kowa duk wanda aka kama zai ce farkon kenan.
Kana ji?
Eh.
Ni daga na hito gidan yari ban ƙara wani abu ba wannan.
To ƙarya kake yi. Mai gida, sunan ka waye?
Sale.
Sale waye?
Yusuf.
Daga ina?
Daga a wannan Baballa.
Daga Baballa. Me sana'anka?
Sana'a na tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji? Ni yaron haro ne.
Ƙungiyar me?
Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajen ci, na je gidan yari, daga na je ya dawo ya hana ni sata ya ce kai ƙara, daga nan ban ƙara ba sai wannan babu.
Sai wannan waye da bindigan nan?
Na haro ne.
Waye aro?
Kace Allah haro.
Kacalla aro.
Eh wallahi mai gera amma wallahi bai sani ba. Ko mutuwa zai yi.
Bai san Bai san shine da
Ba sai na ɗauko kayan na taho.
To suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Eh?
Suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Wallahi Sumoli shi ya kawo mu.
Shi ya kawo ku, waye Smoli?
Wallahi yana can yanzu ban san inda yake.
Shi ya kawo ku, ku zo ku yi kidnapping ɗin shi. Da kai aka je gidan? Ka buɗe baki, ban so ka yi min amshi da kai.
Da ni. Da ni.
Da kai. Da kuka je gidan, da kai da waye da waye kuka je gidan?
Da ni Sale da Eti Da Abacha da Siboli.
Ku nawa kenan?
Mu huɗu.
Bindigan nan ire-iren su guda nawa yake ɗin nan da kuka je da su?
Biyu.
Biyu ne, ina ɗayan?
Yana can, ba sani ba, na wanda aka kamo ba san inda yadda shi.
Baka san inda aka yarda da shi ba.
Amma ya ce yana ce ya ɓoye.
Ya ɓoye.
Baba, ka yahe ma.
Za a yafe ma.
Baba, ka yahe man baba.
Ai yafe ma, dole za a yafe ma. Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka dan sa magani ya bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gidan yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban hinge da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai in ji ruwa ne ana ta yawa ne.
Eh, wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida. Abin da na tambaye ka za ka gaya mu. Abin da ban buƙata ba lallai ba. Da ka je yari, laifin mai kai ka je gidan yari?
Gidan yari. Tsakani da Allah can nake na sa.
Can kake kai me?
Nage.
Nage kasata.
Shanu ba.
A sai ka saba.
Bana kuma daga na Shekara 2.
Shekara nawa kai a gidan yari? Shekara 2. An sallame ka dawo, ya kamata ka canza ba ka canza ba. Ka zo ka shiga mummunan hali.
Aina na canza, aina na canza bana shekara 2 ban je ko ina aro ya hana mu.
A ƙarya kake. Ƙarya kake. Yanzu yake nan kai ka ɗauko shi a wurin yaro.
Bai san ba ni ba.
Bai san kai ka ɗauka ba. Lokacin da ka ɗauka abin nan guda nawa ne? Ƙwayan harshashi guda nawa ne?
31.
30? Ok. 31.
Ɗaya.
To, idan a riƙe, idan kana so mu yi ma alfarma, dole ka taimaka ma kanka saboda mu taimaka maka.
In aje wannan ƙasa.
Kasan akwai wasu mutane, yara, wanda har yanzu ana garkuwa da su. Za ka iya taimaka mana ka gaya mana inda kuka ajiye wa'incan su ma?
Ba wanda na ajiye.
Eh?
Ba ajiye kowa ba.
Amma ka san inda suke yi. Tsakani da Allah ka sani.
Ban sani ba.
Eh? To, dama niyanmu idan za ka iya ka gaya mana gaskiya, mu samu
Ni ha gaskiya zan gawa.
kubtar da su saboda kai ma ma alfarma. To, tun da baka iya wannan, ina gani ba wani alfarman da za yi ma.
Kana ji?
Eh.
Oga, tsakani da Allah don na ce ma na sani. Amma kwanan na an ɗauke su nan. Na ji an ce yaran Ori Gamballi shi ya ɗauke su, amma ban tabbata ba.
Amma yaran oren ka san su? Su nawa ne?
A wanda suka yi aikin ban sani ba, na ai yanzu yaran shi ina gani za su kai yawan mu a misali nan ko ban iya gane ga wanda ya ga wanda.
To, kai kuɗin fansa wanda kai wanda aikin da kuka yi ƙarshe nawa ne aka ba kuɗin fansa?
A ban da ni wajen.
A'a. Baka taɓa kidnapping ba za ka ce?
Wannan dai kun dai ji irin kalamai da kuma furce-furce game da irin yadda aka tattauna da wannan
To ai dama kowa duk wanda aka kama zai ce farkon kenan.
Kana ji,
kasuwar gwamnati ɗan bindigar da
Eh.
ni daga na ita.
dubunsu ta shiga shigo hannu. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansa wanda hakan zai zama izina ga waɗanda suke aikatawa da kuma masu sha'awan aikatawa da kuma sauran ɓata gari? Tabbas dai al'amarin ta'addanci har yanzu dai kusan abin da kusan kullum dai za mu ce yana ƙara girmama ne, wanda har kawo yanzu dai an gaza shawo kansa. Amma tabbas jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma kawo ƙarshen duk wasu tayar da ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Idan muka yi leƙa can yankin jihar Borno da ke gabashin ƙasar ta Najeriya, inda za ku je dakarun sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro sun samu nasara kan 'yan tada ƙayan bayan nan. Sun samu nasara kan 'yan tada ƙayan bayan nan ta haramun da suka jima suna addabar al'umma. Dakarun sojojin Najeriya sun samu nasara kan 'yan tada ƙayan baya a jihar Borno. Dakarun sojojin sun samu nasarar kashe babban kwamandan 'yan tada ƙayan baya 'yan haramun wanda ake kira da suna Abba Alai Amirul Kahid na Alafa da 'yan ta'adda da dama a cikin hararen haɗin gwiwa a garin Fallujah da Gwoza da ke gabashin ƙasar ta Najeriya, wato can Borno.
Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shine da ya bayyana mana haka shafinsa na Twitter wato S, kamar yadda Gido 24 TV suka samu nasarar zakulo rahoton. Sojojin sun kai farmakin kakkaɓe 'yan ta'addan ne bayan samun ingantaccen bayanan sirri. An kai farmakin ne kan wata maɓoyar 'yan ta'adda mai tsaro sosai inda masu tayar da ƙayar baya ke taruwa don kai hare-hare da kuma gudanar da munanan aika-aika. Sojojin sun kai zafafan harin inda suka yi musayar wuta ba gaggautawa tare da 'yan ta'addan. Sakamakon yin amfanin da sojoji suka yi da makaman da suka fi na 'yan ta'addan, tsagerin sun yi ƙoƙarin tserewa amma sun samu munanan asarar rai inda aka kashe da dama daga cikinsu. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai Abba Alai, wani shahararren kwamandan da aka san shi da shirya munanan harare a yankin. Makaman da aka kwato daga farmakin sun hada da bindiga AK guda ɗaya da jigidar bindiga AK guda ɗaya da kuma harsasai 23 na musamman masu ƙaurin milimita 7 da kuma na'urar rediyo guda ɗaya, sai kuma babbar bindiga DST da kuma babur guda ɗaya da kuma magunguna. Inda dai wa'annan suna ɗaya daga cikin kaɗan da abubuwan da sojojin suka samu nasarar kwatowa. A wani farmakin na daban a yankin ƙaramar hukumar Gwoza, sojojin da aka tura don hana 'yan ta'adda tserewa daga dajin Sambisa sun yi artabu da miyagu a ƙauyen Gobara. Musayar wutar ya sanya 'yan ta'adda sun tsere inda aka kwato makaman da suka hada da harsasai guda 57 masu ƙaurin 12 da kuma harsasai 30 na musamman masu ƙaurin 7 da kuma jigidar bindiga AK guda uku, da kuma sauran sun hada da bindiga ƙirar gida guda ɗaya da kuma bindigogi guda biyu da ake zaton ana amfani da su wajen koyar da 'yan ta'addan gudanar ta'addanci. Bayan farmakin, sojoji sun kuma ceto wata tsohuwa da 'yan ta'addan suka tsare har tsawon shekaru 10 inda aka samu nasarar ceto ta. Babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya yaba wa sojoji bisa jajircewarsu wajen kawar da wayannan 'yan tada ƙayan bayan da kuma jinjina musu akan wannan gagarumin nasara da aka samu. Wannan mummunar aika-aikan da aka aiwatar na sace babban farfesan. Majiyoyi sun bayyana cewa Farfesan Ilijuma, wanda shine shugaban tsangayar aikin injiniya, na daga cikin manyan 'yan takarar da ke neman kujerar shugaban jami'ar. Garin Kamuya yana da nisan kusan kilomita 10 ne dai daga can Burutai, wato wani ƙauye Burutai in ba ku manta ba shine dai garin tsohon babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, wato Yusuf Buratai. Wannan ba shine karo na farko da irin waɗannan mummunar aika-aika ke faruwa ba, domin an sha samun sace mutane da kuma irin kai munanan harare tare kuma da fashewar abubuwa a wannan yankin wanda akalla ya zarta sama da kusan shekaru 10. A ranar 2 ga watan uku na shekara ta 2025 ne 'yan tada kayan bayan suka sace matafiya masu yawa daga motoci biyu ƙirar ta Borno Express a kan titin Damaturu da kuma wata mota ƙirar Golf. Rahoton sun nuna cewa dukkan matan da ke cikin motocin an sako su, wato dai duk matan da aka yi garkuwa da su a cikin motocin an sake su, iya mazaje ne kadai suka rage a hannun 'yan ta'addan, kuma 'yan ta'addan suka yi awon gaba da su ba tare da sun sako wato mazajen ba, wanda kuma daga cikin mazajen da aka yi awon gaba da su har da shi kansa Professor Abubakar Elijuma. Su dai kuma a halin da ke cikin hukumar gudanarwar jami'ar na gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an sako farfesan da kuma hanyoyin da ya dace domin ganin an kuɓutar da farfesan cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata tangarɗa ba. Sai dai har yanzu dai al'umma da dama, musamman ma 'yan yankin jihar Borno da kuma Yobe, suna ci gaba da ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar duniya, musamman ma dai a wannan wata mai albarka, watan Ramadana, da al'umma su ci gaba da taya su da addu'o'in samun nasara da kuma kawo musu zaman lafiya a wannan yankuna. Kuma kazalika sojojin ƙasar ta Najeriya suna ci gaba ne da ƙara kira ga babban murya da a ci gaba da taya su da addu'a domin Allah ya ci gaba da ɗaura su akan wayannan 'yan tada ƙayan baya. Ƙaramin ministan ayyukan ƙaramin minista Ayyuka Muhammad Bello Goronyo ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na gyaran hanyoyi a faɗin ƙasar nan. Ministan ya jaddada cewa inganta hanyoyin sufuri zai taimaka wajen rage matsalar tsaro da kuma ƙarfafa harkokin tattalin arziki a duk faɗin Najeriya. Goronyo ya yi wannan bayani ne yayin da yake karɓar wata tawaga daga ƙungiyar matasan don ci gaban Afirka a Abuja, inda suka karrama shi da lambar yabo, cewar rahoton Leadership. Yayin taron, ministan ya jaddada muhimmancin shirin Renewed Hope Agenda na Shugaba Bola Tinubu, yana mai bayyana cewa hanyoyi na da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da matsalolin tsaro, musamman ayyukan 'yan bindiga da garkuwa da mutane. Ya ce miyagu suna amfani da lalatattun hanyoyin wajen kai hare-hare, don haka samar da hanyoyi masu kyau na da matuƙar tasiri wajen dawo da tsaro. Ya ce idan akwai hanyoyi masu kyau da za a iya wucewa cikin sauƙi, ayyukan miyagu zai zama mai wahala. Waɗannan ɓata gari na amfani da lalatattun hanyoyi domin aikata muggan laifuka da kuma cin karnukansu babu babbaka. Wannan ne ya sa gwamnatin Tinubu ta sanya gina hanyoyi da gyaran su a gaba, ba wai don haɓaka tattalin arziki kaɗai ba, har ma da inganta tsaro a duk faɗin Najeriya. Ministan ya ƙara da cewa hanyoyin sufuri suna da matuƙar muhimmanci ga bunƙasa tattalin arziki domin suna sauƙaƙa kasuwanci, inganta harkokin sufuri da kuma buɗe yankunan karkara ga masu zuba jari. Da yake nuna matuƙar mamakinsa da wannan karramawa daga ƙungiyar YOPAD, Goronyo ya sadaukar da lambar yabo ga Shugaba Tinubu da ɗaukacin 'yan Najeriya, yana mai yaba ƙoƙarinsu kan gaban ƙasa. Da yake magana a madadin tawagar shugaban YOPAD, Henry Nkeonwanko ya yaba wa ministan bisa jajircewarsa wajen kawo ci gaba a fannin ababen more rayuwa. Ya bayyana cewa an zaɓo shi ne don wannan karramawar ne bayan yin cikakken bincike kan ayyukansa a muƙaman da ya riƙe. Wani wakili daga tawagar, Paul Kwabena, ya buƙaci ministan da ya ci gaba da jajircewa wajen samar da hanyoyi masu inganci a duk faɗin Najeriya, yana mai cewa ƙungiyar na fatan ci gaba da aiki tare da ma'aikatar.